To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka ƴan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda sanarwa ta gabata ba da daɗewa ba cewan za mu fito mu bayani akan halin da ake ciki game da wato wannan murtaddi la'ananne wanda ake ce masa Baffa Hotoro. Ina ganin da yawa wanda suka karanta post ɗin ko kuma wasu daga ciki ba su fahimci me za a yi ba. Wasu suna tunanin ko za a fito a yi masa, a yi wa Baffa Hotoro raddi. Hotoro ba raddi muka fito mu mishi ba. Ina so in gaya wa ƴan uwa game da haka. Sannan kuma saƙonmu ba Baffa Hotoro muka ce kawai taƙaitaccen saƙo kan murtaddi Baffa Hotoro don ƴan uwa su fahimta. Ba Baffa Hotoro za mu tura wa saƙo ba, ba kuma fitowa muka yi wa Baffa Hotoro raddi ba. To me muka fito yi? Abin da muka fito yi shine mu faɗa wa mutane ƴan uwa musulmi wanda suke da haƙƙi a kanmu suke kuma ta tuntuɓar mu akan wannan al'amari, to mu fito mu gaya musu halin da ake ciki game da wannan lamari na wannan fajiri, wato murtaddi da ya yi wa'annan kalamai na ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ƴan uwa su fahimta abin da muka zo yi kenan. Tun da maganar nan ta fita ake kira ana wato ana ganin cewa to wani hali ake ciki, me za a yi, ya ya kamata a yi, kada a bar wannan abu ya wuce, kaza da kaza da kaza. To yin shiru ɗin ba tare da wasu suna da yawa ba su turo ɗin ba, amma su ma suna so su ji wace matsaya ake ciki. To kaga mutane suna da haƙƙi a fito a musu bayani akan wannan al'amari. To shine dalilin hawowa wannan program ɗin. Ƴan uwa su sani, ina daɗa maimaitawa, ba raddi za mu yi wa Baffa Hotoro ba, sannan saƙonmu kuma ba Baffa Hotoro muke turawa saƙonmu ba. Fitowa muka yi mu gaya wa mutane halin da ake ciki game da shi wannan mutum a wannan gari namu mai albarka na Kano. Na biyu, kowa mutane da yawa wasu ba su iya ji ba. Wallahi tallahi ni ma da aka ce min abin ya fi na wancan ɗaya ɗan uwan nashi, ya fi na Dr. Jaki muni, to sai na ce to ba zan ji ba. To amma sakamakon babu yadda na iya, abin da za ka yi wa mutane magana a kai, wato ake tuntuɓar ka akai, yana da kyau ka ji babu yadda za ka yi. Amma dai in na ce Allah isa ba ina nufin ita kaɗai muka yi ba. Ya cuce ni, ya cuce mu, ya cuci al'ummar musulmi, wannan muna Allah isa. Kowane mataki aka ɗauka daga baya dole Allah isa. Ko me aka yi masa wannan mu ya cuce mu, muna masa Allah isa, ba wai kuma muna nuna shikenan Allah isa za mu yi ba. To na saurari abin da ya fi na Dr. Jaki muni, ina tare da su 100% cewa abin da ya ya ɗara na Dr. Jaki muni, babu shakka, tare da cewa duk abin da suka yi ɗin duk hukunci ɗaya ne, amma dai tabbas wannan nashi ya ɗari na Dr. Jaki muni. To a nan gurin gaba dama biyar ce, mun yi gaba ta ɗaya muƙaddima, ta biyu me ya jawo za mu topic ɗin. To gaba ta uku shine me ya jawo wannan fajirin mal'unin da Allah ya tsine masa, menene ya jawo yayi wannan al'amari? Ba komai ba ne illa tallafin da wasu daga cikin ƙungiyar Izala. Abin da yasa na ce wasu, saboda wasu Sun yi Allah wadai da wannan al'amari, sun yi Allah wadai da lamarin, sun kyare al'amarin, sun kyamaci abin. To dole mu dinga musu adalci, kuma suna amsa sunan ƙungiyar Izala. To wasu daga cikin ƙungiyar Izala da suka yi gangami irin gangamin da kafirai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, su ma suka wato yi gangami na iyayensu magabatansu, wato kafiran da suka yi wa manzo Allah gangami suka wato taru don su kawo ƙarshen musulunci. To su ma irin wannan gangamin da suka yi, irin kuma gangamin da Abu Jahal yake da'awan sun yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa nahnu jami'un muntasir, wato kuma a watan azumi dama Abu Jahal yayi wannan proud din cewa mu taro ne, mu tare muke gabaki ɗaya, wato kuma muna taimakon kanmu ne, za mu haɗu mu taimaki kanmu mu yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Jahal ya faɗa, wanda Allah ya ce sai huzamul jam'u wai walluna dubur, wanda wannan taron naku muna tafa'uli da taron da Allah ya karya na Badar, mun san an yi shi a watan Ramadana, kuma kun yi naku a watan Ramadana, taron ku karyayye ne. Sayuhzamul jam'u wai walluna dubur. To wannan kariya da kuka je kuka haɗu a Bauchi, kuka je kuka bawa wannan la'anannan murtaddin mara albarka, kuka je kuka bashi kariya cewa ku kun fifita shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ya fi muku Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin ku, saboda haka za ku juyawa Annabi sallallahu alaihi domin a toshe haka, bari ya fito ya yi abin da yake ya fi na shi wannan Dr. Jaki ɗin, domin babu wani abu da za a yi. Wannan kuma ba yana nuna cewa Dr. Jaki ba abin da za a yi ba, domin mun ga yadda 'yan uwa suka tsaya, sai dai Abul Fati, sai dai Malam Nasir, sai dai Junaid, sannan da sai dai Burhanuddin, da sai dai Ahmad Jaja, da shauran 'yan uwa masoya da suka tsaya kai da fata suka yaƙi wannan mutum, wanda muka yi tafa'uli cikinsu wa'annan bayan Allah da na ambata muku yake tuna mana da kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah, wanda abin da aka yi kenan da ke Allah yana cikin rundunarsu. Da haka sai ya zamana abin da aka yi gangamin a kansa na a hana muƙabala ne da tsiye, saboda sun san ba su da gaskiya, sun san abin ba zai musu kyau ba, saboda haka sai suka ce ba za a yi wannan zaman ba sam sam sam, saboda sun tabbatar dan uwansu yayi su'ul adabi wa janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma za a buɗe littafi a karanta a ce ga abin da wato dan uwansu ya ga kuma hukuncin da wanda ya su'ul adabi ga janabi Annabi, sai suka ce ba za su bari haka ta faruwa. To wannan abin da kuka yi ya bawa wannan matsiyacin wannan tsina to yayi wannan gatsalin, yayi wannan gadarar, ya fito yayi wannan wato cutarwar ga Allah da manzansa da sahabbansa da duk muminai baki ɗaya, ya fito yayi wannan gatsali da sunan shi ma in an isa a zo a tare shi yana wannan abu. To shikenan, wannan kun ga sakamakon abin da kuka yi. Kuma magana da ake ci muku ta makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, ku makiyan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Muna Allah wadai da ku, muna roƙon Allah ya gaggauta yi mana sakayya akan abin da kuka yi wa al'ummar musulmi baki ɗaya. Abu na gaba shine wato kira ga Wahabiya cewan sun ga abin da Dr. Jaki yayi, sun ga abin da kuma wannan yi, kuma duk taka tsantsan ɗin da bayin Allah suke yi wajen koya wa mutane ladabi ga janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Dr. Birnin Kudu ya fito yake yaƙar wannan cewar yadda ake yin fassara gatse gatse ga kowane mutum haka za a dinga yin ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yin hakan ne rufe fassara da yin ladabi da waye, wannan ne ya jawo ake kai Annabi sa inda bai je ba, kaza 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 kaza. To kun ga da'awar taku da gatse gatsen da kuke so a yi, kun ga abin da ta haifar wa al'ummar musulmi. To halin da ake ciki game da Baffa Hotoro a Kano, yan uwa, tunda saƙon namu takaitacce ne, a halin da ake ciki shine tunda aka yi abin nan, saboda haka duka ɓangarori da dama, musamman mu a ɓangaren mu wato Fursanul Faida, wadda haɗaɗɗiyar ƙungiya ce ta wato 'yan uwa 'yan faida na ƙasa gabaki ɗaya, Na ƙasa gabaki ɗaya. To wannan ƙungiya Fursanul Faida reshen jihar Kano, saboda haka duka ta yi tuntuɓa. Dama a cikin al'amari irin wannan, tunda muna ƙasa irin wannan, ƙasa ce da ake cewa ɗaukan doka a hannu, ka a ɗau doka a hannu, tunda akwai doka, akwai gwamnati, akwai waye. To kun ga abin da ya kamata mu bi shine matakai na hukuma. To tun daga jiya zuwa yau, zuwa daren yau an jima, tun daga jiyan zuwa yanzu zuwa daren yau, abin da ake ta bi kenan. Duk wani ɓangare na hukuma to ana shigo da shi cikin wannan al'amari. Kun sani shi ita hukuma, mutum ko ɗan Tijjaniya ne, mutum ko menene, to amma akwai matakai da ake bi, ba kawai zai gaban kansa ne misali ya ce zai shiga kai tsaye. A'a, misali ina magana kwamishinan addinai, kwamishinan 'yan sanda, sannan ɓangaren DSS ina magana komai, wato cewa shi musulmi ne, shi ma abin ya taɓa shi. To a tsari na yadda aka sa su a ƙasa, ba za ka zo ka ce to shikenan na yi gaban kaina. Akwai matakai da ake bi. To wannan matakai 'yan uwa ana nan kansu. Daga nan muna sa ran matakan gabaki ɗaya daga nan zuwa dare za a gama. To da ba yanzu ne lokacin fitowa a gaya mutane me ake ciki ba, abinda aka so sai an kammala gabaki ɗaya sai a fito a yi mutane bayani. To Allah ya sani mutane sun zaku, ana ta turo saƙo, an ji shiru, ana ta magana, ana ta magana. Wannan dalilin ne yasa ɗan uwa wanda kamar shine jagora yana na tafiyan Fursanul Faida nan reshen jihar Kano, saboda haka ya fito jiyan da daddare ya fara magana akan wannan matakan da ake ɗauka. To amma dai duk da haka na ga cewa bari in ƙara fitowa in ƙara haska mutane cewa wallahi tallahi ba za mu bari ba, wallahi tallahi ba za mu bari ba, wallahi tallahi ba za mu bari ba. Don haka duk matakan da ake bi ana bi a bawa gwamnati. Saboda haka sai mu gani ita kuma matakin da wa gwamnati wato kyakkyawan zato cewa ba za ta yi wasa da wannan al'amari ba, ba za ta yi sakwa-sakwa a wannan al'amari ba, ba za ta yi jinkiri akan wannan al'amari ba. Saboda haka yan uwa, wannan shine saƙon da na fito in faɗa wa mutane. Duk ɓangarorin nan na tsaro ba wani ɓangare da ba a taɓa alli da shi ba. Akwai yan uwa daga ɓangarori na ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da duk aka haɗu akan wannan al'amari, amma dai na gaya muku ɓangaren mu na Fursanul Faida wato halin da ake ciki. Saboda haka wannan shine abin da yake akwai. A ƙarshe wato muna yin jinjina ga, muna ƙara jinjina ga su Saidi Abul Fati da su Sheikh Junaid da Sheikh Malam Nasir da Sheikh Malam Burhanu da su Sheikh Ahmad Jaja da suka tsaya kai da fata akan wannan al'amari, wanda tsayawansu rufe ƙofa ne ga wanda yake so ya yi wani abu irin wannan. Idan aka ga matakin da aka ɗauka na cewa yadda gwamnatin Bauchi ta ce ba gudu ba ja da baya sai an zauna an yi tsiye, kaga kenan wannan za su rufe ƙofar wannan masifar. Kuma bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haka za mu rufe ta a nan Kano. Wannan mutumin haka za mu rufe wannan masifar tasa a nan Kano, domin wannan ba za mu bari wannan fitinan ta ci gaba ba. Ba za mu bari wannan fitinan ta ci gaba ba. Ƴan uwa, wannan shine halin da ake ciki. Kuna da haƙƙi mu fito mu gaya muku halin da ake ciki, shi yasa muka fito muka kasa wato daurewa mu a kammala abubuwan da ake yi, kai kawon da ƴan uwa suke. Kuma muna godiya ga ƴan uwa alƙalai na jihar Kano, akwai attajirai, manyan attajirai na jihar Kano da suka shiga tun jiya, da alƙalai da attajirai na Kano da su malamai da suka haɗu tun ajiyan suka yi wannan ƙoƙari. To muna musu addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa mu sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.